Wata 'yar uwa ta rubuto text take cewa kakan tsananta da yawa wajen bayani, tun muna fahimta har mu daina fahimta. Saboda haka matakin da kake ɗauka yayi sama da yawa. Nace bai yi sama da yawa ba. Ina magana ne da mutane da yawa, a ciki akwai almajirai iri na, gasu gasu gasu, waɗansu su da hafizan alkur'ani ne. In na jawo aya ba daidai ma za su gane, wani lokaci in na ja za su karasa. To wannan suna buƙatar in ƙara musu wani abin da ya tsara wanda zan baki, wanda zan bata, wanda zan baka kai da baka kai nasu ba. Saboda haka lokacin da nake magana da su zaki ji baki fahimta, in ina magana da ke su za su fahimta. In na yo ƙasa ƙasa na daɗe sai su ji sun gaji, gara in yi gaba. In na yi sama ke kuma sai ki gaji. Bayan da na iya ni ɗan adam ne, sai in yi kwan gaba in yi kwan baya, ko ba haka ba? Ubangiji ya ce me? Wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata inna la nudhi'u ajra al muslihin. Aya ta gaba.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wa izna taqanal jabala, duk lokacin da kuka ji iz, to ana kaddara uzkur kafinta. Idan matambayi ya tambaye ka menene dalilin ka akan haka, kana da ayoyi cikin Alqur'ani da an kawo uzkur din a sarari sannan aka kawo iz. To da haka duk inda aka kawo iz babu uzkur, to sai ka kaddara ta. Wazkur akha adin iz anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nas فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. Ina jin ukun nan sun isa ai mara ne. واذكروا إذ أنتم قليل، واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، واذكر أخا عاد إذ أنذر. Kaga an ce uzkur sannan iz. To da haka duk inda iz take koda ba uzkur din, in ka zo tafsiri dole ka kaddara ta. Ubangiji ya ce wa izna taqanal jabala fawqahum, ma'anar zancen wazkur izna taqanal jabala fawqahum. Ina jin kun fahimta. Ka tuna musu lokacin da muka ɗaukaka dutse fawqahum saman su. Akan ce nataka shay'a ana nufin rafa'ahu in ya daga abu. Nataqanal jabala fawqahum, muka ɗaukaka dutse a saman su, ka annahu zullatun, kai ka ce girgije ne. Lokacin da suka sabawa Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya umarci mala'ika ya ɗauki wani gingime man dutse ya riƙe a kansu, bisa ga cewa ko ku yi riko da abin da Annabi Musa ya kiraye ku zuwa gare shi, ko a saki dutsen ya faɗo a kanku. Wa dhannu annahu waqi'un bihim, suka zaci cewa lalle fa dutsen zai faɗo a kansu, ko suka sami yaƙinin cewa in har sun ƙyale an tafi a haka ba tare da sun yi imani ba, ba tare da sun miƙa wuya ba, to dutsen zai rikito a kansu. Aka ce da su khuzu ma atainakum bi quwwa, ku yi riko da abin da muka baku na littafi bi quwwa, da ƙarfi, wazkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin sa, tunawa ta yin aiki da shi, tunawa ta yin wa'azi da shi, tunawa ta faɗakar da shi da yaɗa ilimin su tsakankaninku, la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Har sai da aka faɗa musu haka sannan suka yadda. To kaga nataqanal jabala bi ma'ana rafa'anal jabala, tunda Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kaga rafa'na fawqakum at-tura ai daidai yake da nataqanal jabala fawqahum ka annahu zullatun. Dan haka dai wannan shine abin da aka yi wa banu Isra'ilawa saboda taurin kansu, har sai da suka ga dutsen an daga shi suka tabbatar in ba su mika wuya sun yi imani ba za a sa mala'ika ya saki dutsen ya rikito a kansu duk su mutu. Sannan suka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a, mun ji za mu yi biyayya, mun ji za mu yi biyayya ga Annabi Musa alaihi salam. Ku tuna wannan lokaci, ku tuna wannan abin da ya faru, ɗaya ne daga cikin ababe na tarihi da ke nuna taurin kan Yahudawa. Ai babu wata al'umma da aka ba mu labarin an yi mata haka sai da aka yi hakan sannan ta yi imani in ba ku ba. Ma'ana ana tunatar mu da kai Yahudawan yanzu kana da abin da zaka faɗa musu cewa in ba Yahudan yau ya yi taurin kai, to kakannin kakanninsa na da Haka da.